Maganin rage ƙiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan da take tambaya, in na fahimta, tana nufin tana tambaya ne akan maganin da za a yi amfani da shi domin rage ƙiba. To insha Allah amsar wannan tambaya shine, ga wanda yake fama da ƙiba, nauyin jiki ko kuma yawan tumbi. Hanya mafi sauƙi da za a wato samu waraka akan wannan yanayi na ƙiba shine za a nemo ɗanyar citta, za a nemo kurkum, za a nemo ganyen gwanda, gwandar gida ba gwandar daji ba, sannan sai ganyen zogale. Shi dai ganyen zogale da ganyen gwanda sai a kwatanta yawansu ya zama yawa ɗaya, sai a daka su zama gari. In suka zama gari sai a ajiye gefe. Ita kuma ɗanyar citta da ita da kurkum za a haɗa su waje ɗaya, a ɓaɓɓare su, a ɓare ɓawonsu, sannan a yanka su ƙanana-ƙanana. In aka yanka su ƙanana-ƙanana sai a ɗora a kan wuta a zuba ruwa, ma'ana a tukunya a dafa. Ya tafasa sosai, sannan sai a sauke a tace. Kafin a haɗa da wancan maganin sai mutum ya ɗan fara ɗanɗanawa a bakinsa. Idan ya ji ya yi masa kaifi, ma'ana yajin cittar ya kama baki da yawa, sabida masu ulcer, sai a yi ƙoƙari a ƙara ruwa ta yanda yajin cittar ba zai fito sosai ba. Sannan sai a ɗebo wannan ganyen zogale da ganyen wato gwanda wanda aka daka aka yi garinsa. Misali, bari in ba da misali akan yanda za a auna abun don kar ya zo ya yi yawa. Shi dai ɗanyar citta wacce za a yi amfani da ita, yawanta kar ya wuce misalin cokali 3, shi ma kurkum cokali 3, sai a zuba ruwa gwargwadon wato lita 4. Shi za a dafa ya dahu sosai, dahuwa sosai fa ba kaɗan ba. Sannan a tace, sai kuma a ɗebo wancan magani wanda aka daka, wato ganyen zogale tare da ganyen gwanda, shi ma sai a ɗebi misalin cokali 3 sai a zuba. Idan aka zuba sai a rufe, wato a taƙaice kenan sai bayan an sauke maganin daga kan wuta sannan ake zuba wancan ganyen. Sai a rufe, sai a bar shi ya tsumu a ciki, daga nan sai a tace. Idan mutum yana da firij ta yanda ba zai lalace da wuri ba, sai a sa a firij. Idan mutum ba shi da firij, sai a samu guri mai kyau ta yanda maganin ba zai lalace da wuri ba. A ajiye, kullum a riƙa sha sau 3 a rana, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare. Misali kamar irin kofin glass, glass cup wanda yawansa ba zai wuce 200 ml ba, shi za a riƙa amfani da shi. Wannan magani yana da ƙarfin tasiri wajen rage ƙiba, rage tumbi, wanda yake fama da yawan kasala da yawan bacci da nauyin jiki, yawan ciwon gaɓoɓi. In Allah ya yarda idan aka yi amfani da wannan maganin za a samu waraka da izinin Allah. In mutum ba shi da wajen ajiya ta yanda maganin ba zai iya daɗewa gurinsu, zai lalace da wuri, don aƙalla zai iya kai kwana 10 wannan lita 4n kafin ya ƙare. To sai mutum ya ƙiyasta kamar rabinsa, sai a ƙiyasta wannan ma'aunan da na faɗa, sai ya zama an raba shi biyu, sai a dafa rabi, idan ya ƙare sai a sake dafa rabin, in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma wannan magani yana wanke mara, ya kawar da infection cikin sauƙi insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma abin da na manta shi ne, banda mata masu ciki ba za su sha wannan maganin ba domin zai iya ba su matsala. Assalamu alaikum.